Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafiz ba kanin labarai.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan umarnin zartarwa da ke ɗaura harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Kanada da Mexico, da kuma harajin kashi 10 cikin 100 na kayayyakin da ake shigowa da su daga China. Jiragen yaƙin Amurka sun kai hari kan ƙungiyar IS da ke Somaliya, inda suka kai farmaki kan abin da jami'ai suka bayyana a matsayin tungar manyan jami'an ƙungiyar a yankin mai tsaunuka. Yayin da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke shirin yin tafiya zuwa Washington don ganawa da shugaba Donald Trump, ƙungiyar Hamas ta sake sako ƙarin wasu 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su.
To kanan labaran duniyan kenan. Cikin shirin za mu dubo batun ficewar ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS.
Yau Allah kamu bayan shekara guda kin kuma yau mun hita. Yau mun hita shi kenan, ba mu babu sai yawo. Yau babu mu babu sai yawo, babu mu babu wanda aka tare da sai yawo.
Haka kuma muna ɗauke da shirin dandalin 'yan jarida wanda a yau Sulaiman Barma ya shirya kuma zai gabatar mana daga jamhuriyar Nijar. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan umarnin zartarwa da ke ɗaura harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Kanada da Mexico, da kuma harajin kashi 10 cikin 100 na kayayyakin da ake shigowa da su daga China, wanda zai fara aiki a ranar Talata mai zuwa, a cewar fadar White House. Sakatariyar yaɗa labaran fadar White House Karoline Leavitt ta faɗa a yayin wani taron manema labarai a ranar Juma'a cewa Kanada da Mexico suna ba da damar shigar da muguwar kwayan nan ta fentanyl da ke kashe Amurkawa da kuma bakin haure ba bisa ka'ida ba zuwa ƙasar mu. Trump, wanda yake hutun ƙarshen mako a wurin shaƙatawa na Mar-a-Lago da ke jihar Florida, bai shirya zai yi wa manema labarai magana ba. Yayin da kayayyakin Kanada za su sha harajin kashi 25 cikin 100, Trump ya ce zai ɗaura harajin kashi 10 cikin 100 kan ɗanyen man Kanada da ake shigo da shi. Makamashin da ake shigowa da shi daga Mexico na cikin kayayyakin da aka ɗaura wa harajin kashi 25 cikin 100. Mexico da Canada sun mayar da martani daga baya a ranar Asabar, yayin da China ta yitar da matakin na Trump a ranar Lahadin nan, amma ta bar damar tattaunawa don gujewa taɓarɓarewar lamarin. Jiragen yaƙin Amurka sun kai hari kan ƙungiyar IS da ke Somaliya, inda suka kai farmaki kan abin da jami'ai suka bayyana a matsayin tungar manyan jami'an ƙungiyar a yankin mai tsaunuka. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da kai farmakin na ranar Asabar a shafukan sada zumunta, yana mai bayyana lamarin da auna babban mai shirya kai hari na ISIS da sauran 'yan ta'adda da ya ɗauka kuma yake jagoranta. Waɗannan masu kisa da muka samu sun ɓoye a cikin kogo suna yin barazana ga Amurka da ƙawayenmu, in ji Trump. Har-haren sun lalata kogunan da suke ciki sun kuma kashe 'yan ta'adda da dama ba tare da cutar da fararen hula ba. Wata sanarwa ta daban daga sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ta ce har-haren sun afkawa wani yanki ne a tsaunukan Golis na Somalia, kuma ya ƙara kasara ƙarfin ISIS na ƙulla makirci da kai hare-haren ta'addanci da ke barazana ga 'yan Amurka, abokanmu, fararen hula da ba su san hawa ba ba su san sauka ba. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke shirin yin tafiya zuwa Washington don ganawa da shugaba Donald Trump, ƙungiyar Hamas ta sake sako ƙarin wasu 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su, ciki har da wani ba Amurke ɗan asalin Isra'ila, bayan shafe kusan watanni 16 a hannunsu, sannan Isra'ila ta sako fursunonin Falasɗinawa da dama. Ana sa ran mataki na gaba na tsagaita wuta a Gaza zai kasance cikin ajandar taron idan shugabannin biyu suka haɗu a ranar Talata mai zuwa. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce,
I believe that working together again, we will raise the U.S.-Israel alliance.
Na yi imanin cewa yin aiki tare za mu ɗaukaka ƙawancen Amurka da Isra'ila zuwa matsayi mafi girma.
I'm confident that we will complete the defeat of Iran's terror axis and usher in a new era of peace and prosperity for our region.
Na da yaƙinin cewa za mu kammala fatattakar ta'addancin Iran da samar da wani sabon zamani na zaman lafiya da wadata ga yankinmu.
Ana shirin fara tattaunawa kan mataki na biyu na tsagaita wuta da Hamas, yayin da Netanyahu ya zama shugaban ƙasar waje na farko da zai gana da shugaba Trump a fadar White House.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai sake da mana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan. Ficewar ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso da suka yi daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ya fara aiki daga ranar Laraba bayan wata dambarwar siyasa ta tsawon shekara guda ta ratsa yankin. Ta kuma saka ƙungiyar a halin rashin tabbas. Shugabannin mulkin soja na ƙasashen na Burkina Faso, Mali, Nijar sun zargi ƙungiyar ECOWAS da kakaba musu munanan takunkumai na rashin tausayi da suka saba ka'ida bayan juye-juyen mulkin da suka ɗora su kan mulki. Yusuf Abdullahi ya haɗa mana wannan rahoton.
Dubban dubatar mazauna birnin Yamai ne suka gudanar da wannan jerin gwanon wanda ya tashi daga dandalin Place Toumo zuwa dandalin Place de la Concertation domin nuna murnar su da fitar ƙasar Nijar cikin ƙungiyar ECOWAS tare da kawo goyon bayan su ga kawancen ƙungiyar AES wanda ya haɗa ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma Nijar.
Daga yau mu rabu dan mun ga harkokinmu ba daina ba, kuma gani ci gaba ba daina ba. Su suna bayan waɗansu da ba su so Afirka su ci gaba, mu ko muna so mu ci gaba. Saboda shi ne muka ce da su da mu hanyar mu ba daina ba.
Kuma AES kinga da su suka rena, to wallahi duka ƙasashen ga za su komowa cikin AES. Kuma AES za ta zama États-Unis de l'Afrique, insha Allah.
Sai dai yawo ta ɗauki sunanta na sai dai yawo da yau sai yau mu ƴan Nijar ba mu ba sai dai yawo. Tsawon shekara 49 Nijar tana cikin sai yawo, babu wani abu na unwani wanda muka gani. Don muna bayan sojojinmu yau, muna bayan su gobe, muna tare da ƙungiyarmu sabuwa ta AES.
Yunkurin ƙungiyar ECOWAS na tsawon shekara guda domin sake mayar da waɗannan ƙasashen uku a cikin ta bai samu nasara ba. Duk da haka, ƙungiyar ta ECOWAS ta sake baiwa waɗannan ƙasashen uku wasu watanni 6 domin sake duba matsayinsu.
Wata 6 wannan da sun kace sun bamu ba don wani abu ba ne, saboda su nemi su cuce mu a cikin muna sai da yawokin. Yau Allah ya sa mun kawo inda mun yi shekara guda kin da sun kace sai bayan shekara guda mu hita. Yau Allah ya kamu bayan shekara guda kin, kuma yau mun hita. Yau mun hita, shi kenan, ba mu babu sai yawo. Yau babu mu babu sai yawo, babu mu babu wanda a tare da sai yawo. Wanda ke son ya zo AES, in mutumin kware ne, in ƙasa wanda ke da magana irin tamu ta in aka yi ba a komowa. Hanya na buɗe in ya cika ƙa'idodi waɗanda ya kamata mutum ya cika su ya shigo sai AES. Ba mu liƙe ƙofa ba.
Tuni dai ƙungiyar ta ECOWAS ta nuna amincewarta da fitar waɗannan ƙasashen uku na AES daga cikinta. A wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta ECOWAS ta bayyana cewa al'ummomin waɗannan ƙasashen uku za su ci gaba da kai da kawo a cikin ƙasashen mambobinta tare da ci gaba da amfani da wasu takardun ƙungiyar, musamman ma fasfo, har sai abin da hali ya yi. Yusuf Abdullahi daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Yusuf Abdullahi, ta wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya da mana da karashin labaran duniya.
Ana ci gaba da samun cece-kuce kan wani kazamin hari da aka kai a wata makarantar kwana a Sudzha, wani birni a yankin Kursk na ƙasar Rasha da ke ƙarƙashin ikon Ukraine tsawon watanni 5. Rundunar sojin Ukraine ta bayar da rahoton mutuwar mutum huɗu tare da jikkata wasu fiye da 80 da aka ceto daga baraguzan ginin. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya ce harin wani hari ne da jiragen yaƙin Rasha suka kai kan wata makaranta inda fararen hula ke fakewa da shirin ficewa. Sai dai ma'aikatar tsaron Rasha ta zargi Ukraine da cewa an harbo makamai masu linzami daga yankin Sumy na ƙasar Ukraine. A halin da ake ciki, adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin makami mai linzamin da Rasha ta kai kan wani bene a Poltava ya kai 14, ciki har da yara biyu.
Yau Lahadi za a gudanar da bikin bayar da kyautar Grammy Awards a birnin Los Angeles da ke jihar California, a wani biki da zai girmama mafi kyawun kiɗa tare da amincewa da mummunar gobarar daji da ta yi barna a masana'antar. Beyonce za ta yi gasa don samun babbar kyautar Grammy da kundin waƙoƙinta na shekara tare da Cowboy Carter. Fitacciyar mawaƙiyar dai bata taɓa lashe kyautar kundin waƙoƙi ba, duk da lashe kyautar Grammy 32 da ta yi fiye da kowane mawaƙi. Har ila yau, a cikin waɗanda suke takarar kundin waƙoƙi na shekara akwai shahararriyar mawaƙiya Taylor Swift da The Tortured Poets Department da kuma Billie Eilish da Hit Me Hard and Soft. Tashar talabijin ta CBS za ta watsa bikin kai tsaye da misalin ƙarfe 8 na dare agogon ET, wato ƙarfe 1 agogon GMT na ranar Litinin, daga Crypto.com Arena da ke Los Angeles.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a duk lokacin da ake so za a zuwa shafin mu na yanar gizo domin sauraron wannan shiri ko kuma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. To yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 10:12 na safe, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida.
Masu sauraro, barkamu da sake haɗuwa a shirin Dandalin 'Yan Jarida, wanda ke haska fitila kan muhimman abubuwan da suka wakana a tsawon mako a ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Tsakiya. Ni ne Sule Mumuni Barma daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. A yau shirin zai karkata ne kacokan kan ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ECOWAS watanni 12 bayan da waɗannan ƙasashe suka ƙaddamar da yunkurin raba gari da ƙungiyar da suke ganin tana musu katsalandan a harkokin cikin gida. Wane ci gaba ko akasin haka matakin ka iya haddasawa talakawan yankin a harkokinsu na yau da kullum? Wannan na daga cikin tambayoyin da za mu yi ƙoƙarin samarwa amsa tare da baƙin shirin na yanzu. Editan jaridar L'Independent Plus Jaharu Mamman da Suleiman Bra, editan jaridar La Voix du Peuple. Malamai, barka ku da zuwa.
Barka dai, Suleiman.
Barka, Sule.
Jaf, bari mu fara da kai. Yanzu dai ta tabbata ƙasashe uku da suka kafa ƙungiyar AES sun fice daga CEDEAO. Wani ci gaba ko cikas ka iya biyo bayan haka?
To shi inda kwai ci gaba na fari da ya kamata a ce za su yi alfahari da shi shine ganin yanzu hankalinsu ya komo kan yaƙa ta'addanci, tunda shine ummal aba'isa kafa wannan ƙungiya. Wa'annan sojoji da suka ɗau mulki a ƙasashen uku, kowa ya yi tunƙaro da cewa rashin tsaro da magabatan horar hula suka sa ƙasashen shine ya kawo suka ɗauki mulki kuma suka kafa wannan ƙungiya AES don su ji daɗin maido da tsaro a ƙasashensu. Kenan ana iya cewa inda kwai ci gaba yanzu kenan hankalinsu ya komo waje guda, babu rikitayya su da sai da yawo don ja in ja, za su mai da hankali yanzu a kan su ceto kasashensu daga harkar tsaro. Na biyu shine tsare-tsare da za su yi, tunda in ka diba da yankin Mali da yankin Burkina da na Niger, yana ce maka wuri ne na makiyaya. To kenan wannan maido hankali da aka yi, kenan za a yi tsari wanda makiyayan nan za su ci riba shi, kuma sun jima shekaru da shekaru suna kuka, musamman in ka ɗauki Nijar da Mali, an jima ana rikici tsakanin makiyaya na ƙasar Nijar na musamman yankin Tilaberi da makiyaya na tsallaken Mali, wanda mafi yawa rikici yayi yawa tun fil azal kahin ta'addanci ya ƙarfi ma. Wannan suna fama da rashin fahimtar juna tsakanin makiyaya namu na Nijar da ƙetaren Mali, inda ake sace-sace, wannan su zo su haɗa wa'annan da makamai su yi kashe-kashe su amshi dukiya. Kenan kaga tunda yanzu an komo an kawo ƙungiya wadda za ta ba da damar zarga-zarga, kenan za a ciwo kan wannan matsalai. In ya so sai tsinkaye na nesa wanda ake ga shi ma akwai riba, kamar irin tsarin da suka yi da suka kawo AES, Suka sa hannu a dokoki na cewa za su haɓaka zarga-zarga zuwa da zawa tsakanin wannan ƙasashe uku.
Suleiman, wani irin ci gaba da koma baya za a iya fuskanta sakamakon wani al'amari da ya shiga tsakanin waɗannan ƙasashe?
To, banda harkokin governance, wannan politik mulki, ai da kwai harkoki irin na hulɗa, musamman abin da ya shahi kasuwanci, kuma akwai hulɗoɗi wanda ya shahi na su kansa al'umma na wannan ƙasashen guda 15. Ku tuna na cewa in kuna cikin wannan ƙasashe 15 nan, in na tashi a matsayina na ɗan Nijar, in zan tafi Senegal ko zan tafi ina ne, ban na tambayar wani fasfor. Kuma harkokin kasuwanci ma akwai kuɗin kwasam wanda ake kasauki, kuma akwai wannan kartin don ta dan resourcen kin sai yawo. Don duka irin wannan abubuwa ne wanda to he zamana su a da a jagorancin kamar an hibe harkokin ƙarhin siyasa, musamman bisa kan harkar manda, washe lokacin ka zai kare wa'adin mulki. He zama da kuma a cikin ƙasashen da sai dawo ma akwai wanda suke faɗa aji, wanda su suna iya yin wani abu, wasu kuma he a ga su in suka yi a biya kalahi. Kenan wannan sojoji su he suke ga su ta su ce bisa tahiya kamar wannan inci ne da suka samu na hwari. Ƙalubale wanda al'ummomi za su iya fuskanta, musamman ma mu in ka ɗauka harkokin mu na Nijar. Na farko shine, ku tuna da mu da Najeriya muna raba iyaka ta kilomita 500,000. In kuka ɗauka a jiha takwas da gare mu, banda Yamai da Tillabéri da Agadas, babu wata jiha wanda batta wata iyaka da Najeriya. Hulɗar kasuwancin da muke yi.